Jama'a yan uwana, assalamu alaikum. Ba abin da za mu yi sai godiya ga Allah ya haɗa mu a wannan rana ko a wannan dare muka ji wa'azi mai gamsarwa, mai ratsa jiki, kuma cikin hikima da duk wanda yake nan ina kyautata zaton ya naɗi abubuwa da yawa daga cikin abin da aka faɗa. Kuma wa'azi ne wanda yake ya shafi abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya a wannan al'umma tamu. Zamantakewa ta iyali, kula da iyali, tarbiyya da haƙƙin da Allah ya ɗora mana na kula da iyali. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya ƙara ma lafiya, Allah kuma ya ƙara yalwata iliminka. Domin wanda bai saba da zama irin wannan ba, sanda malam ya ɗauko ya buɗe bayani ba buɗe magana, waɗansu da yawa ina zaton suna ganin kamar tatsuniya malam yake, yana ba da labarin yadda ya shigo da yadda ya shiga ya fita da yadda daulolinmu suke. Na san wata suna cewa, "To malam yaushe zai buɗe shafin abin da ya zama da mu a nan?" Wannan ba wani abu ne, yana nuna muku baiwa ta ilimi tsantsa da Allah ya wa malam. Muna gode wa Allah da samun irinsu. Kafin mu shigo, abin da na fara tambayar malam shine, malaman sun rikice ana ta cece kuce duk inda ka buɗe, ya ake kiranta, social media ce ko za ka ji yau wannan ya soki wannan, wancan ya soki wancan. Malam ya ce, "Ai ni ba na cikin." Ce, "Na san baka ciki. Dalilin da ya sa na gaya maka, na fara buɗe maka da wannan shine domin ka shigo ka zama alƙalin wasa, ma'ana ka zama referee. Maganganu irin naku, na san irin ku da dama wanda ba kwa shiga irin wannan cece kuce, suna tasiri ƙwarai da gaske. Kuma in Allah ya so, kuna maganganu na ilimi, na hankali, na basira, to wancan tarkacen da ake zai koma gidan baya, ko wanda ake cewa bencin ƙasa, a wanda suka san motoci na haya irin na da. Akwai bencin sama, akwai bencin ƙasa. Bencin ƙasa ba a ganin su, ana tara su ne da awaki da tumaki da ake ɗiba a sa mutane a ciki. Bencin sama shine ake ganin mutane a cikin babban mota. To muna sa ran in Allah ya so, malam irin ku suna yawan fitowa da bayanai wanda suke za su amfani jama'a, ba wanda ake yi kawai don neman goyon bayan jama'a ba. To za mu samu sauƙi ƙwarai da gaske. Domin gaskiyar magana shine ba wani abu wanda yake jawa ba rikirkita mutane, rikirkita al'umma da barin biyar Allah yadda ya kamata. Jawabi da bayani da wa'azi irin naku shine abin da mutane suke buƙata. Na yi imani duk wanda yake a wannan wurin yau ya samu wani abu ko wasu abubuwa da zai tafi da su a rayuwarsa. Matasa da yawa da yake ganin ku a nan, na yi imanin kun ƙaru da buƙatar yin tarbiyya da irin misalan da ya bayar a da, yanda ake rayuwa a da, wanda in ba don wannan zaman ba watakila ba ku san irin ta ba.
Wanda inda kun buɗe YouTube wata za ga wancan yana kiran Dr. Wane ne, wancan yana kiran wannan jahili, wannan yana kiran wancan, wannan hatta kai ga wai ana ɓata lokaci ana magana akan makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya shafe ka da wannan? Me ya shafe mu da wannan? Bayan ga matsaloli a tsakaninmu, ba tarbiyya, ba tsoron Allah, ba imani, ba mutunci, ba zumunci, ba amana, ba alkawari, duk muna zaune. Kuma wanda shi ne abin da ya kamata a nuna mana mu gyara, mu canja, mu koma ga Allah. Na faɗa lokacin jawabin sallah, duk matsalar da muke ciki, duk bala'in da muke ciki, mu muka jawo kanmu. Ba don komai ba, mun bar Allah a rayuwarmu, mun kama iska muna yawo da sunan wai musulmi ne. Duk abin da ka ce Allah, sai ga mutane sun kau da kai. Kuma na faɗa, na sake faɗa muku, sake faɗa muku cewa ba mu da wata mafita, ba mu da wata dabara da ta wuce mu koma ga Allah, mu bauta masa yadda ya kamata. Ba za mu iya yin haka ba sai mun samu malamai irin su Malam Isa Pantami. Ba za mu samu haka ba sai mun gaya wa kawunanmu, mu koma mu tambayi malaman da Allah ya ajiye a cikinmu nagari na kirki, ba masu neman shahara ba, ba masu neman duniya ba, domin su koya mana abubuwan da ya kamata mu yi. Ina ƙara kira a gare mu, mu tuba ga Allah, mu koma gare shi. Ba zan taɓa daina faɗar wannan magana har sai mun samu canji na rayuwa. Shekarun baya can da suka wuce, limamin Kano Malam Muhammadu Ɗan Amu, Allah ya gafarta masa, wasu suka same shi suna ƙorafin huɗuba da ake yi a sallar Juma'a. Kullum huɗuba da ake, wai ba za a canja ba? Ya ce a'a, ai huɗubar nan da muke faɗa shine ku ji tsoron Allah, ku bi manzon Allah. Idan kun ga mun daina yin wannan huɗuba, to kun bi Allah, kun ji tsoron Allah, kun bi Allah, kun bi manzon Allah. Matukar ba za ku yi wannan ba, wannan huɗuba har duniya tashi, in dai mu muke yi iya rayuwar da Allah ya ɗebe mana, wannan huɗuba ita za mu ci gaba da yi har sai kun canja, sannan sai mu canja mu koma wata. Shi ne abin da malam yake faɗa. Abubuwan da ake yi, misalin Sa'adu Zungur da ya bayar, har yanzu shekara 70 da wani abu ba mu canja ba. Shin wai wani irin al'umma ne mu? Menene a cikin kawunanmu? Me muke nema? Wani daɗi ma muke ji tukuna ma a Najeriya? Ina faɗa muku kullum wanda ya samu dama, muna tafiye-tafiye duk inda Allah ya sa ne tafiya. Ba haka nan kawai nake shiga shantun kadangare a inda na je ba. Ina duban menene yake faruwa, ya mutane suke rayuwa, ya nau'in jin daɗin jama'a yake, ya walwalarsu take, wace ni'ima suke ciki. Idan na kwatanta da mu, sai in ga to ba mu kai matsayin ma 'yan kallo ba a cikin sha'anin jin daɗin duniya. Matsayin 'yan kallo ma ba mu kai ba. Ina jin a yanda abubuwa suke tafiya yanzu, matsayin 'yan rakiya ma ba mu kai ba. Domin wallahi ba daɗi muke ji ba. Abin da ake kira daɗi na rayuwa, wallahi ba ma jinsa. Babu. Ina magana da wani abokina ambassador Saudi Arabia shekara 2 da ta wuce. Muna tattaunawa irin halin da muke ciki na rayuwa.
Nake ce da shi, ambassador, ni fa na kai wani matsayi ganin halin da muke ciki, wanda sai dai ɗan Najeriya ya dage ya nemi aljanna. Domin duk wani abu da kake da ka sani na ingantar rayuwa wanda zai sa mutum ya san yana rayuwa, in ka zo ka cikin ƙasar nan babu shi. In ka kwatanta babu shi. Me yasa? Ba kuma wani abu ya jawo ba, halayyar mu ce. Halayyar mu ce. Muna zaune cikin duhun kai. Mun ƙi mu nemi ilimin yadda ya kamata. Muna zaune cikin jahilci. Muna zaune cikin talauci. Kuma ba wani abu ya kawo talaucin ba. Duhun kai shi ya kawo talaucin. Shi yasa ake laɓewa, mai gida ya laɓe shi talauci. Yana talauci, ba zai iya abin da ya kamata ba. To kun ji dai malam ya faɗa, Allah ya ce ko kai ne ƙarshen talaka, wannan haƙƙin da ya ɗora na kula da iyalinka yana nan a kanka. Abin da ya kamata ka yi kawai, ka buɗe zuciyarka, ka buɗe ƙwaƙwalwarka. In baka da su, Allah ya baka ƙarfi, ya baka lafiya, ka yi amfani da su, ka nemi abin da za ka kula da iyalin. Ba za ka zauna ka kwanta ka ce, "A'a, talauci," shi ke nan ka yi abin da ka ga dama. Kuma kana cikin talaucin, ko ya ka samu 'yan kuɗi, me ke gabanka? Aure. Na samu case, aka turo min wata mata daga cikin gida. Ina son faɗa don malam ya ji. Mijinta baya kula da ita, tana da 'ya'ya takwas da shi. Takwas. Ce ke ko ya aka yi haka, ina miji yake? Aka ce a nemo shi, aka kirawo shi. Kai me yasa ba ka da? Na farko tambayar da na fara yi masa, me sana'arka? Ya ce ma'aikaci ne na wucin gadi a hukumar ilimi ta ƙaramar hukumarsa, wato casual worker. Casual worker abin da ake biyan shi, ina jin ko lokacin ko naira 5,000 ne. Amma kun san abin mamaki? Matansa uku da 'ya'ya 16. 18. 'Ya'ya 18. Na ce to kai ina ka same su? Ana sadakar mata ne? Ko ana gwanjan mata ne ka je ka saka? Mata uku da 'ya'ya 18. Na ce da ta, baiwar Allah, ki yi haƙuri. Wannan mutumin ban ga yadda zai da ke da 'ya'yanki ba. Zan miki taimako ɗaya. Za ki iya sana'a? Ta ce a guje kuwa. Ta ce to ga kuɗi, ki je ki sana'a. Ba sani ba, Allah ya sa abin da na bata ya mata albarka. To wannan shine halin da muke ciki. Muna zaune cikin duhun kai, talauci ya man kannaɗe mu. Kuma yadda kowa ya sani, abin da kowa ya sani ne, arzikin da ke ƙasar nan, Allah kaɗai ya san iyakarsa. Arzikin da ke ƙasar nan, Allah kaɗai ya san iyakarsa. Amma sai ka nema. Shi arziki ba kana zaune kawai yake zuwa same ka ba. Kai za ka tashi ka je ka nemo shi. Ana ta ƙoƙari, na san matasa ana ƙoƙarin koya muku sana'a. Mun ta ƙoƙari, mun yi ta ƙoƙari a koya muku sana'a. Amma wani lokaci abin takaici, sai an koya muku sana'ar, an ba ku kayan da za ku sana'ar, sai ku je ku sayarwa da inyamuran da aka sayo kayan a wurinsu. Ku kuma kare da kuɗin ku ci sa ku sharholiya da kuɗin, shi ke dawo. Ina tambayar ku don Allah matasa, za ku daina wannan ɗabi'ar? Za ku daina? Za ku nemi na kanku? Ko yaya ne ka yi Samu da jikinka da ƙarfinka ko da iliminka ko da baiwarka ya fi maka mutunci da ka zauna honorable ya zo ka bi shi, kuna bi yana mota mai sanyi da baƙin gilashi, kuna bi a guje, kuna ihu, wani ya tura wani, wani ya kaɗa wani, a yaga muku ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Bai fi mutunci ba ka fita ka je ka nemi naka ka yi da kanka, kai ma har ka samar wa wani. Kuma duk masu arzikin da kuke gani a duniya, masu arzikin da kuke gani a duniya, da kaɗan suka fara. Ba wanda aka zubo wa kuɗi daga sama rattututu gashi nan kamar ruwan sama, babu shi. Wannan kowa ya san abin da iPhone, Apple, kamfanin Apple ko? Ba kusan ba wanda bai san shi ba. Abokai ne guda biyu suka fara a gareji, shine tushen wannan kamfanin. A garejin gidan ɗaya daga cikin abokan nan suka fara haɗa kwamfuta cikin 1982 ne ko 80 ne kusan lokacin. Duka abubuwa na maganar shekara 40 da wani abu. Yau duk kamfanin da yake duniya ba wanda ya fi shi arziki, daga gareji aka fara. Duk wani babban mai kuɗi da ka sani da kaɗan ya fara. Yau in ka kama ɗinkin hula ka riƙe shi da gaskiya, kana cin halaliya da ɗinkin hula, Allah kaɗai ya san iya inda za a ƙare. Yau da mun riƙe abin da gaskiya, hulan nan da kuke sawa, muke sawa, da an yi gagarumin masana'anta wadda za ta riƙa ɗinka huluna. Yanzu ba mu sa'a ba, da wannan babbar rigar da nake sawa, da hulunan da malam yake sawa, da hulunan da kuke sawa, in 'yan China suka tsince ta, mun shiga uku. Haka ne? Sun fara ko? To. Saboda haka jama'a mu zauna, abu ne mai sauƙi. Ku saurari mutanen kirki. Ku saurari maganganu na gari. Ba maganganu na sharholiya ba, ba maganganu na zagin mutane ba. Ina jin na muku magana, wani maganar social media ɗin nan. Ina jin wata sallah na muku magana. Shi bature da ya social media da kuke amfani, domin rayuwarsa ce ta kaɗaici. Shi a rayuwarsa kaɗaici ne, ita ce gaba a rayuwarsa. Sai mutum ya rayu shi kaɗai da 'yan uwansa da 'ya'yansa sun girma sun fita, shi kenan. Ba wani abin da yake haɗa su. To sai suka ƙirƙiro domin su sada zumunci, su riƙa magana da junansu duk inda suke a duniya. Mu kuma sai muka ɗauka sai muke shirme da ita. Kuma akwai amfaninta. Amfanin hanyoyin sadarwar da ake da su shine mu ƙara sanin dabarun rayuwa da ilimin da za mu yi amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Amma me yake faruwa? Maimakon mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, sai muka mai da shi wani sinadari ne, dandali ne na cin mutunci, na rashin mutunci, na rashin ɗa'a, na rashin tarbiyya. Wai burgewa ce ka sa abin da yake ba daidai ba. Wani abu shi TikTok, abin da za ka sa irin wannan maganganun da aka yi, irin wa'azuzzukan malamai na gari wanda suke da kishin sa mutane su koyi addini, mu amfani da shi mu yaɗa addinin, mu yaɗa tarbiyya, mu yaɗa rayuwa ta gari. Sai muka ɗauka shi kenan iskanci, mu ma mun iso. Muka iso ko ina muka iso? Oho. Kana shiga halaka kana cewa ka iso, ka iso ina? Na ga malam a wani clip yana kumfan baki, wani mutum yana rawa da mata da ango da amarya. Uba ya zo yana sa mata abinci a baki da sunan abin da ci gaba.
To ci gaban da ake magana, wani ci gaban mai shiga rijiya muke. Wannan abubuwan da kuka ji, irin wannan bayanan da kuka ji na dangantaka, na zamantakewa, na inganta rayuwa ta iyali, kula da iyali, kula da tarbiyya, ita ce rayuwa. Shi ne abin da ya kamata ku saurara, ba sharholiyar banza da wofi ba. Kada mu yi ɓatan bakatanta. Mu ba mu ji daɗi a duniya ba, a lahira mu waye gari mun je fankan fayau. Akwai wanda yake son haka? Muna musulmi kuma mun san cewa lahiran nan za a je ta, kuma mun san cewa sai ka yi bayanin rayuwarka a lahiran nan. Ko mun manta da wannan? To muna, wa yake son ya biyu babu? Wa ke son kama reshe, ya saki, kama ganye ya saki reshe? Wa yake so? Wa ke son asara? Ko asara komai ƙanƙantar ta ba ma son ta ko? To ya muke shiga, muke gina kanmu hanyar shiga asara guda biyu, asarar duniya da asarar lahira? Jama'a mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Kullum ina ba da labari, mu ji tsoron Allah. Ba zan rufe ba sai na sake ba ku labari don waɗansu ba sa nan sake ji. Shekaru kusan 10 da suka wuce mun yi taro a Abuja. Akwai wata ƙungiya da muke ta fahimtar juna tsakanin musulmi wanda ba musulmi ba. Aka yi taro, shugaban ƙasa na wannan lokacin Goodluck Jonathan ya zo wajen taron saboda muhimmancinsa. Mun gayyato manya-manyan furososi, malaman shehunan malamai turawa, akwai na jin John Paden, akwai Professor Murray Last. Professor Murray Last sai ke ba mu labari, bature ne, ya ce na 1961 ya shigo Najeriya. Da ya shigo Najeriya sai aka kai shi wani ƙauye a ƙasar Sokoto, a lardin Sokoto. A ƙauyen ya ce akwai Maguzawa, akwai Fulani da Hausawa musulmi, akwai Yarabawa 'yan Adaddoka. Kun san 'yan Adaddoka? Me 'yan Adaddoka? Ashe kuna na yi murna ƙwarai da jin kun san 'yan Adaddoka. Da 'yan Adaddoka akwai Inyamurai, akwai Tibi, ma'ana akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Ya ce ya shekara 3 a cikin wannan ƙauye, shi har ya tashi bai ga wani aikin asha ba, ko bai ji wani aikin asha ba. Sai ya fara bincike, shekara ta ɗaya, ta biyu, sai ya fara bincike. Menene dalilin da ya sa wannan ƙauye gashi an haɗa mashi rugumutsi na ƙabilu, na addini, amma gashi ya ji shiru? Yana bincike, yana bincike, yana bincike, yana bincike, sai ya gano cewa abu ɗaya ne, magana ɗaya ce take yawo tsakanin al'umma wadda ta wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kyakkyawar zamantakewa tsakanin waɗannan al'umma. Magana na ita ce, ka ji tsoron Allah ko ki ji tsoron Allah. Ya ce duk wanda ya taso zai wani abu, sai a ce da shi ka ji tsoron Allah. In mace sai a ce da ki ji tsoron Allah. Abu ya ƙare. Tambaya, muna tsoron Allah kamar yadda wannan ƙauye suke tsoron Allah? To bari in gaya muku abin da nake, abin da ma na nawa bincike ya nuna mu. Yau abin takaici, abin baƙin ciki a cikinmu shine Malam Bahaushe sanin shi da Allah in yana neman aurenka ya dinga haɗa ka da Allah kenan, kai kai masa. Amma yanzu yau ana taro, ana ta surutu, ana cewa ku saurara, ku saurara. Za a ce don Allah, don Annabi ku saurara. Me yake faruwa? Sai a ƙara volume. Ko a ce ana so a koma baya, A bar wannan filin don Allah, don Annabi, jama'a koma da baya. Wanda yake can dawowa za su suka da shigowa cikin fili. Haka ne? Haka muke? To ina muka tsaya a son Allah? Ina muka tsaya, ina matsayinmu yake a tsoron Allah? Idan har za ka ce da mutum don Allah, don Annabi ka saurara, ya ƙara ɗaga murya, ka ƙara cace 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 cace, ka ji duk wuri ya ruɗe ana don Allah ku saurara jama'a, da ya ƙauna Allah mai ƙauna mai saurara. Ina so kowa ya tuhumi kansa, abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba? Me ya kamata mu yi? Me ya kamata mu yi? Allah ba abun wasa ba ne. Ba za mu fita daga halin da muke ciki ba matuƙar ba mu bi Allah ba. Allah ya ba mu ikon binsa, Allah ya shirye mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malam Professor, Minista, mun gode ƙwarai da gaske yadda ka zo lafiya. Muna roƙon Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah sa a yi taron lafiya, a gama lafiya. Wanda suka dace wannan wuri, Allah ya ba mu ikon riƙe abubuwan da muka ji, ba mu ikon aiki da su, kuma sa mu kasance al'umma ta gari yadda ya kamata. Allah ba mu damuna mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah.